Yawwa, assalamu alaikum. Kamar yadda na yi bayani a cikin group, yadda ake yanka ita wannan bubu ɗin, duk da ba asalin wannan bubu zan yanka ba, ba asalin ta ba ne. So amma hanyar da ake bi a yanka ita wannan bubu ɗin, ita ma waccan wannan hanya ake bi a yanka ta. Kamar yadda na ce miki, kamar yadda na ce a ɗebe inci 9 ko? Kamar yadda na ce a ɗebe inci, misali yanzu a ce wannan shi ne lesi na warware shi gabaki ɗaya, na buɗe lesi na warware shi gabaki ɗaya. To kun ga lesin na haka ko? To zan zo in auna, misali inci 9 shine kafaɗa kenan. Kafaɗan mai ɗinkin shine inci 9, 18 kenan, ko inci 7 ko nawa ne misali, zan sa inci 8. To sai kuma tsawon hannu, tsawon hannun kuma ina son shi 20, gashi nan ko? To kun ga yanzu in mu haɗa haka ya zama 28 kenan ko? Shi ne ku ɗebe. To wanga 28 ɗin ka ɗebe sai a cire shi so biyu, misali kamar haka, a ninka shi biyu. Gani ko? Yanzu mu ɗauka wanga shi ne gabaki ɗaya an ka lanƙwasa haka. Kun gane ko? To wannan shi kuma sai a buɗe shi, shi ma sai a cire irin shi so biyu, ya dawo kamar haka. Shi dawo kamar haka faɗin shi. To kun ga duk wanda ya kalli wannan bidiyon da ke wanda turo cikin group, to zai ga haka. Idan muka auna ƙyallen baki ɗaya haka, ƙyallen kun ga ya kama 50, 50, 61 kenan. To haka ko 50, ko 52, ko 53, ko 54 ya kama, duk is normal. So bayan an cire wannan ƙyallen so biyu, wannan ƙyallen so biyu, so yanzu sai a zo a lanƙwasa shi kamar haka. Ita wannan rigar ba ta da zip, waccan rigar ba ta da zip wadda nake bayani yanzu. So ita ma dai wannan haka da maganta, ita ma da akwai kila za a tambaya kai rake yanka ta. So gashi dai ya Allah, so kila da su kuma bidiyo ya rake ta. To misali yanzu yadda za a yi wannan ƙari na ƙasa, ƙari na ƙasa, don misali yanzu mun san cewa kila mai rigar tsawonta kila 60 ne ko 58 ko 59. So ya za a yi kuma gabaki ɗaya tsawon lesin, gabaki ɗaya tsawon shi 50 ne. To ya za a iya ƙara tsawo? To yadda na ce miki ɗin nan, bayan an ɗebe wannan 55 so biyu, 55 ko 58 so biyu, an haɗa shi ya an lanƙwasa shi, an kwantar da shi kamar haka. Kun gane ko? Shi babu zip. To wannan ƙarin da na ciki a sa a yi overtip, to za a yi kamar haka, sai kawai a zo a iza tip ɗin haka, a iza shi haka, ana izawa, ana kula da nan sama, nan sama a ga nawa ne tsawon mai rigar. Kun gani wanda take ɗinkin rigar ta 50, 56 ne tsawon rigar ta, 56, 56 tsawon rigar ta. So zan yi amfani da 57. To kun gani ga nan daidai nan sama, daidai nan wajen na sama 57 ɗina. To kun ga mun kula nan inci nawa ya rage rigar ta ga tsawonta, abin da ya rage inci 9. To zan cire inci 10. Yanzu inci 10 ke buƙata, gashi inci 10. To wannan ƙyallen da na yanka nan da shi, yanzu inci 10 muke so. Ina za mu samu inci 10 za mu sa a wannan wajen? To cikin ɗan kwalin da ya rage a yanka waccan riga kenan. Misali yanzu muka ɗan kwali shi abin da ya rage ko, to haka kawai za ki mishi ko za a mishi. Kun ga haka a lanƙwashe shi kamar haka, ya ka lanƙwashe shi kamar haka, kun ga sai a dawo da shi haka, a dawo a kuma lanƙwashe shi haka, gida huɗu kenan. Kun gane ko? In an dawo da shi haka, to sai a zo a sa tip a auna inci 10 inda muke buƙata a can. Kun gane ko? Inci 10. Misali ga inci 10 nan, sai a yanke, a cire inci 10 ɗin nan. Kun ga wannan ƙyallen da ya rage nan ya zama ɗan kwali, shi kuma ganin shi ne ƙari. To tun da yanzu ba shi zan yi ba, ni yanzu zan yi amfani da ƙarin gudan nan da wannan rigar. Wannan ƙyallen da na cire a nan, wannan ƙyallen da na ɗebe nan, kun ga yadda na cire shi wanda ya ita wannan riga. Kun gani ko? Kun gani wajen cire wannan rigar, wannan ƙyallen da cire. To yanzu kawai ina son inci 10, zan cire inci 10 a cikin wannan ƙyallen guda biyu. Ga inci 10 a nan, zan sa allina sai in yi alamar inci 10. Daga nan sai in sa rula in ja layi. Daga nan kuma sai in yanke. To Bayan na yanke, ƙari guda biyu ne, na baya da na gaba. To yanzu misali, tun da ita wannan rigar da nake yi mai zip ce, to wannan ƙyallen da ya tsawo da yawa, to shi zai amfani yi ma baya ƙari. In gane ko? Sai ya ɗauko shi kawai sai ya aza haka. In ɗora shi a kai kamar haka. Kun gane ko? Kun gane? Sai in zo in yanke. So kun ga ƙari, kun gan shi ko? Wannan shine ƙarin na baya kenan. Yanzu abin da kawai za a yi, zan je da heming gum in aza shi nan, in sa heming gum na ƙasa, sai in sa iron in goge. Shi kenan ya manne. Sai in sa in dawo bayan na heming gum na danne shi, sai kawai in dawo ya mai ɗinki layi guda a tsakiyar shi. To yanzu mun yanka da baya, ina za mu samu ƙarin na gaba? Ga nan, ga na gaba da shi bai da ƙari. To ina za mu samu shi? Inda za mu samu shi, za mu ɗauko ɗan kwalin mu. Ga ɗan kwalin nan, ɗan kwali nan, sai in cire bakin shi na gefe ɗaya, bakin ɗan kwalin kamar haka, sai in zo ya auna ya aza shi kamar haka. Kun gane ko? Zan zo in mishi haka. So kun ga wannan ƙyallen shi kuma ya yi over ko? To da shi sai in ɗauko na gaban nan, wannan na gaban da zai ma ƙari, in gani shin wai inci nawa ne na sa shi baki ɗaya, inci nawa na sa shi faɗin na gaba da baki ɗaya, incin sa inci 16. Sai in zo nan in cire 16 sau biyu. Kun gani ko? 16 sau biyu. So wannan shine ƙarin na gaba. Kun gane ko? Wannan shine ƙarin na gaba. Yanzu na bayan idan muka ɗora shi haka, to shi ma na gaba kun ga shi ma gashi haka. Yanzu kawai abin da za a sa heming gum sai a haɗa rigar. To kun ga yanzu rigar gashi baki ɗayanta, tsawonta ya fito yadda nake so. Tsawonta 56 gashi nan ya fito yanzu. Wannan ƙari kun gan shi ko? Da heming gum za a manna shi. Idan ma lace da baki sosai, to kun ga nan baki ya fito, nan baki ya fito, za a sa stone. Sai wuya sama. Na san ma za a yi tambaya, mata yi tambaya ya za a haɗa saman rigar. Shi wannan style da aka yi tambaya a cikin group, wannan rigar mai bubu na bubu na mai faɗi, a nan sama babu wuya, ko kuma babu wuya. To ya za a yi? Abin da za a yi wajen wuya nan, kun ga babu wuya, ba za a yanka ba wanda ko wani abu. Abin da kawai za a yi shine wuya, muna son akalla wuya ya zo, wuya ya fito inci 11, 11 inches gashi nan. To 11 inches a raba so biyu, kun ga shi zai bada inci 10 da rabi, inci 10 da rabi. To sai mu zo mu a nan, gane ko? Ke dai wajen sai mu auna inci 10 da rabi wa inci 5 da rabi, ga inci 5 da rabi, sai a yi alama. A yi alama, kun ga nan sai ta ciki, ta ciki ma a yi alama. Ko wani kyalle guda a yi mishi alama. Kun gani ko? Nan ma alama. Afuwan, ina mura ne. So kun gani ko? Nan shine wuya. Shi kuma nan kawai za a ɗinke shi. Za a ɗinke shi, kawai za a ɗinke shi, shikenan. Za a ɗinke shi haka, za a taɓe su haka a ɗinke. Misali yanzu kun ga idan aka buɗe wani riga haka, idan aka buɗe haka, kun ga alama da na yango nan ma ga alama. Da yake ga mai zip ce, ba zan iya haɗa su biyu, dole sai na ɗinke. To kun ga sai a zo a yi haka. Idan waccan rigar ake tambaya a cikin group, babbar rigar nan, ita haka za a yi. Kun ga haka ko? Sai a zo ko a sa kyalle ƙasa daga bakin nan, ga bakin wuya nan, ko kuma ba ma sa kyalle ba, kawai a zo wani ɗan hau wani kamar haka, wani ɗan hau wani. Kun gane ko? Sai a sa heming gum, a sa heming gum, sai a zo a ɗinke, ɗinki bakin nan, shi ma wani ɗinki bakin nan, shikenan rigar babu wuya. So haka za a yi wannan rigar da a cikin group.
Sai ƙara hannu, shi kuma hannu kawai za a nemo wani kyalle in akwai bakin leshin, in ya bage da yawa bakin leshin, in ya bage shi kuma za a zo a ɗauko shi a sa kamar inci 12 haka kenan. Kun gane ko? Shi ya ƙara hannu. Misali kamar yanzu wannan kyallen a ce shi ne ƙarin hannun, kun gani, zan iya ɗauko shi yanzu in sa nan. Kun gane ko? Bayan na haɗa rigar, wanga zai dawo haka. Kun gane ko? In za a isa zuwa a ɗauko ɗinki rigar nan sai shi ƙasa. Na san duk wanda yake ɗinki yake yi, insha Allah wannan bayani nawa ya gane shi. So wanda ke takaitaccen bayani yadda ake yawan ƙawata wannan riga. To duk wata riga da za ku gani, komi faɗinta, komi zama ta sililiya, in dai tana da ƙari ƙasa, so wannan hanya aka yanka ta. Duk wani ɗinki da aka shafi wannan hanya aka bi aka yanka, da mai irin wannan shape ɗin da wata bata da shi, duk da ɗaya ne, haka aka bi aka yanka. Ina fata wannan bidiyo ya wadatar. Ina yanka yanzu ƙarfe 2:30 da dare, ina shagon cito. Yanzu na ga tambayar cikin kuma bai ta tambaya kamar tana ojin ne ya sa ni to bari in taimaka in bidiyo. Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.